Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya karɓi 'yan majalisa NNPP a gidansa da ke Maitama. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya karɓi wakilai daga jam'iyyar NNPP a gidansa da ke Maitama, Abuja a ranar Talata 22 ga watan Yuli na 2025. Taron ya haɗa da manyan 'yan majalisa da ke wakiltar jam'iyyar a majalisar dokoki da majalisar dattawa ta ƙasa. Legit ta tattaro bayanin kan ganawar ne a cikin wani saƙon da hadimin Sanata Kwankwaso Saifullahi Hassan ya wallafa a shafinsa da X. Wannan taron ya gudana ne kwanaki kaɗan da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya halarci babban taro da aka shirya a fadar shugaban ƙasa Abuja. Ana ganin wannan haɗuwar na iya haɗa zafafan hasashen game da makomar Kwankwaso a siyasar Najeriya. Wakilan NNPP sun haɗu da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne ƙarƙashin jagorancin Sanata Rufa'i Sani Hanga da ke wakiltar Kano ta Tsakiya a majalisa. Duk da cewa ba a samu bayanai kan abin da suke tattauna ba, ana ganin za su iya tattauna batutuwa masu muhimmanci dangane da ci gaban jam'iyyar NNPP a Najeriya. Haɗuwar na iya zama wani yunkuri na sake ƙarfafa haɗin kai tsakanin 'ya'yan jam'iyyar da jagororinta, musamman ganin yadda ake ta hasashen kan yiwuwar sauya shekar Kwankwaso. A wata ziyara ta daban, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya karɓi mai magana da yawun gwamnan Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa. Legit ta gano cewa a cikin tawagar Sanusi Bature akwai shugaban karamar hukumar Dawakin Tofa Honorable Anas Dan Maliki. A baya tsohon gwamnan ne ya sasanta Dawakin Tofa dan majalisar sa Tijjani Jobe. A cikin 'yan kwanakin nan dai ana ta yada jita-jita game da yiwuwar shigar Kwankwaso kawancen jam'iyyun adawa, komawan jam'iyyar APC. Ɗaya daga cikin dattawan NNPP a Najeriya, Buba Galadima, ya tabbatar da cewa manyan jam'iyyun siyasa na zawarcin Kwankwaso. Sai dai har yanzu ba a samu wata sanarwa daga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso dangane da barin jam'iyyar NNPP ba. A matsayinsa na fitaccen ɗan siyasa da ya taka rawan gani a matakin ƙasa, mutane da dama na jiran jin sahihan matakai da zai ɗauka, musamman ganin ƙalubale da ke gaban 'yan adawa. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.